Musulmai, daga dukkanin labarai da muke samu shine 'yan uwa Tijjanawa sun yi tattaki sun je ofis na VC, wato Vice Chancellor na Federal University na Dutsin-Ma, FUDMA, sun gana. Kuma wannan takarda da suka rubuta wanda suka ɓata wa Tijjanawan duniya rai, sun ce sun daga ta, kuma an bai wa 'yan Tijjanawa hakkinsu na 'yan su 'yan kasa, kuma hakkinsu a matsayinsu na musulmai wajibi ne su gabatar da ibadan da suka amince da shi kuma suka yadda addini ne suke yi, kuma a masallatan Allah, ba masallacin wani ba, ba masallacin wani ba, a masallatan Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Saboda haka masallatan Allah, Tijjanawa tun da muke ba mu taba zuwa masallacin 'yan izala wahabiyawa a cikin gari mun je muka ce za mu je mu yi wazifa ko zikirin juma'a ba mu taba ba. Wannan ba halin mu ba ne. Dan me? Ba ma bukatan masjidu diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin. Ba mu ba masallacin da Allah ya sine masa, masallacin da manzon Allah ya sine masa karara mun sani, ba za mu je mu ce za mu yi ibada a wajen ba. Amma na in masallaci ne a cikin jami'a yake ko a cikin ma'aikatun gwamnati suke, to mu ma musulmai ne, 'yan kasa ne, kuma a musulmai 'yan kasan idan sai mun kai matsayin sulusi a Nijeriya. In ka raba al'umman Nijeriya kashi uku, za mu ɗauki kashi ɗaya. Kaga wannan al'umman bai kamata a yi wasa da shi ba. Kuma jan hankali da kuma nasiha ga shugabanni wanda suke cikin gwamnati. Shi yasa muka rubuta taken ɗan agola ba har abadan ba zai zama ɗan gida ba, balle ma ya ce zai zo ya ci gado. Kuma a makaranta ma irin makarantun university, ai kuna da tarihin addini, kuna da masanan tarihi. Shi yasa Allah ke cewa fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Ku nemo mana malaman ku, profesoshi na tarihi, a karanta muku tarihin musulunci a Nigeria mana. Ya za a yi wani bako bara gurbi ya zo ya kori ɗan gida? Mu ne fa asalin tushen musulunci a Nigeria fa. Mu ne fa asali, mu ne tushe. Kasinan nan kam ba Kasina, eh? Sokoto kenan ba. Eh? Ba a nan tutan She Usman Dan Fodiyo yana nan ba a Kasina ɗin. Sheikh Usman Dan Fodiyo nan akwai wani mahaluki da ya isa yanzu a cikin Nigeria ya zo ya nuna masa yasa? Ba bakadire ba ne, ba ɗan ɗarika ba ne? Eh? Lokacin da Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi jihadi, ina izalan take, ina uban izala balle kakanta? Mu 'yan ɗarika fa ba ɗan mu ba ba. Su wayan nan da yanzu suke dangale wando fa iyayensu da kakanninsu da mushrikai ne. Amma wai mu ne za a dinga yi wa cin kashi a makarantun gwamnati? Wannan abun kunya ne, abu ne kuma da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan ya kamata in izala ku sa shi a kwakwalwarku a yanzu. Wannan irin abubuwan da da kuka yi shi a yanzu ba zai yiwu ba. Haihata, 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 ba zai yiwu ba har abadan. A daɗin ma wai ba tsoro ba ne. A'a, iyayenmu saboda irin abin da aka gina sufanci da shi, shine zuhudu, kana'a, haƙuri, kawar da kai. Wannan ire-ire su ne abin da yake cikin tasawuf. Shi yasa ‘yan uwa ‘yan ɗarikar Tijjanawa, iyayenmu, kakanninmu ba su damu da abin duniya ba.
An zage su, an ci mutuncinsu, sun kawar da kai, sun bar su da Allah. An ƙwace musu hakkokinsu, an dake su, an kashe su, ba su taɓa tankawa ba. A'a, a bisa koyarwa ta tasawuf. Amma a yanzu da abin mu ire-irenmu muka zo, muka ga kamar su wayannan ɗin suna da wani irin ko wani mu ɗin sun ɗauke mu ba mu da tunani ko basira, ko kuma za mu yi irin na iyayenmu, ba za mu yi ba. Wallahi duk wanda ya tankala mana, wallahi za mu tanka masa. Don mun san hakkinmu. Da muka ce muna zuhudu, muna kana'a, muna da haƙuri, muna a'a, mu ba mahaukata ba ne, muna da hankali saboda mun san Allah. Amma kuma mun san cewa Allah ya ba mu dama, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Saboda haka mu muna nan akan wannan. In ka taba mu, za mu taba ka. In ka zagi baban mu, za mu zagi babanka. In ka zagi shehi mu, za mu zagi sheyinka. Uba bai fi uba ba, shehi bai fi shehi ba, malami bai fi malami ba. Amma su iyayenmu, shehinanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, sai suka ɗauki wala in sabartum fa huwa khairul lisabirina. To mu ba mu kai wannan matsayin ba, shekaru mu bai kai nan ba, hakurin mu bai kai nan ba. Saboda haka muna jan kunne ga 'yan izala da salafawa, ƙasar ba tasu bace, makarantun gwamnati ba nasu ba ne, ma'aikatan gwamnati ba nasu ba ne. Saboda haka ba mu yadda wani dakiki ya zo ya ce zai ci mana mutunci ba. Wallahi wannan ba zai yiwu ba. Lokacin ya wuce, lokacin ya wuce. Kuma idan kuka yi wasa, in kuka yi wasa, abin da ba ku sani ba, yawanci yanzu abin da ya sa suke haka, yawancin university na kasan nan idan aka yi masallaci 'yan izala ake baiwa. Wannan shi yake ba su daman suke wulaƙanta mu. To nan gaba wallahi ba za mu yadda ba. Dole a yi limamai guda biyu. Dole ne, wajibi nan gaba a yi limamai guda biyu saboda mun san hakkinmu. Yawanci yanzu university in ka shiga, masallatan sun mai da masallatan gado na ubansu. To ba haka ba ne. Wannan shi yake ba su dama su raina mu, su ci mana mutunci. Saboda haka abin da ya kamata a yi, ya kamata duk majami'a yanzu mu je mu duk inda in yan izala ya zama limami, to ɗan ɗarika zai zama na'ibi. Idan ɗan ɗarika ya zama limami, to ɗan izala ya zama na'ibi. Dole a yi limamai guda biyu yanzu, don mun fi su yawa a ko'ina. Wannan yunkurin an fara shi a Kano, wannan yunkurin an fara shi a Jigawa, wannan yunkurin an fara shi a Yobe, wannan yunkurin an fara shi a Maiduguri, wannan yunkurin an fara shi a Biuki. Na neman a hana 'yan uwa Tijjanawa su zo su gabatar da wazifansu da zikirin juma'arsu. Wani kuma in ka zo tarihi, izala yaushe aka yi shi gaba ɗaya? Shekara 45 ne. Tijjaniya da kadiranci a kasan nan ya fi shekara 200. To ya za a yi ɗan agola ya zo ya nuna mana yasa a kasan da muke, mu muka musuluntar da iyayensu? Ya za a yi haka? Kawai don muna haƙuri? Kawai don muna kawar da kai? Don kawai don ba mu damu ba? A'a, wannan lokaci ya wuce. Wannan lokaci ya wuce. Saboda haka a kasa muna da gado, a kasa mu 'yan kasa ne, kuma mu ne tushen. Mu ne tushen. Waye uban ɗan izala? Ba in ka kamo kawai ba daga Gumi ba ne? Ba Gumi ba ne? Gumi kuma ba opportunity ya samu a gwamnati ba, ya yi ta'addancin da ya yi. Kawai da mu iyayenmu sun koya mana haƙuri da zaman lafiya. A'a, shure-shure ba ta hana mutuwa. Sannan kuma wallahi duk yadda ke gani haƙuri yana karewa. Akwai wani karin magana da ake da barbarci, Girtsinen gudu kan madelen sayin wai yawan kamasa ɗin zai saukar da mutum daga gado. Masamun to zai saukar da mutum daga kan kujera, zai saukar da mutum daga gudu ga kan gado. Saboda me? Saboda yawan takalan mutum din fa hakurin mutum zai kare. Kuma wallahi tallahi mu yadda muka faɗa ba mu da haƙuri. Yadda iyayenmu suka yi haƙuri mu ba za mu yi haƙuri ba. Karan bana maganin zaman bana. Kuma Allah ya ba mu iko mu karɓi hakkinmu. Shi yasa aka yi shari'a. Inna nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wajruha qisas. Sannan kuma mu dawo. Sai wani dan iska dan rainin wayo sai ya zo ya ce maka ai wazifan bid'a ne. A ai zikirin juma'an bid'a ne. Yanzu dan izala a kasan nan ya isa ya faɗi sunan bid'a? Wane ubansa? Dan izala ya zo ya fito ka ce mutane dan bid'a. Ai maganar karya yanzu ta kare. Saboda haka a zo a zauna, su waye ne janu Ahlus sunna din? Mu wani abu mai sauƙi ne. In aka ce ba za mu yi wazifa ba, to ba mai yin tafsirin watan Ramadana, saboda ita ma bidi'a ce, bai tabbata daga sunan Annabi Muhammadu ba. Mun yadda a hana wazifa, a hana zikirin juma'a, to sallah ce kawai lokaci biyar da sallan juma'a za a yi a kowane jami'a. Idan aka zo haka, ita ce kadai za a yi. Ba wani mahaluki da ya isa ya zo ya ce zai yi tafsirin Ramadan a cikin masallaci. Ba wani mahaluki da zai zo ya ce zai yi tahajjud. Duk ba su inganta daga Annabi Muhammadu ba. Sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, tabi'i tabi'ina ba su yi ba. Saboda haka mu je kabo da kabo mun yi yadda ke ce eh ai wazifa bidi'a ce a wajenka. A abin nan zikirin juma'a kai bidi'a ne a wajenka, to kai dan sunna ne? Gaya mana inda ka samu ka zo ka yi tafsirin watan Ramadan a cikin masallaci. Gaya mana inda aka ce a zo a yi tahajjud sakiyan dare, a zo a yi sallah. Saboda haka duk abin da ake buƙata muna kallon ku ƙwaya ido ido. Yanzu ba gashi nan ba, kun kirkiro bidiya sabo dal saboda kuɗi da maula za a je a yi a Abuja. Ana ta canja masa suna. Duk sunan da kuka canja mata ba za ta tashe ta daga bidi'a ba. Duk sunan da za ku canja, ku canja mata. An cewa sun suwai me sunanka, ya ce na biyu. Saboda haka bidi'a ce. Kwanan nan aka gama a Kano, a Kano makon sahabbai. Me bambancinta da maulidi? Saboda haka abin da muke gaya wa shugabanni 'yan boko, 'yan izala sun yaudare ku, suna nuna muku cewa su ne da addini mai kyau. Wallahi tallahi karyan banza ne, azzalumai ne. Kuma da yawa daga cikin 'yan boko azzalumai ne. Shi yasa tafiya ta tadda zani, ya za a yi a haɗa kai a yi zalunci? Amma in ba haka ba, ku kun san cewa ina ne addini janu ɗin yake. Addinin karya, addinin damfara, addinin zamba, addinin zubar da jini, addinin kashe-kashe. Izala babansa maya ya karasa, balle su na yau. Ka ɗauko daga tun daga Ibnu Taymiyya, dan ta'adda ne. Malaman da suka yi rubutu akan Ibnu Taymiyya, ni tun da nake a duniya ban taba gani wani malamin da aka yi rubutu a kansa na kafurtawa yana kafurtawa, na mushrikantarwa yana mushrikantarwa, na zagi yana zagi a kamar Ibnu Taymiyya ba. Kuma ba malami da ya sha ɗauri irinsa. Karshe dai a furzin ya mutu saboda ta'addanci. Kashe almajiransa kuma sun koya. Kawai Boko Haram kadai a kasan nan ya ishe mu ishara. Su suka kawo mana. Amma mu kuna gani tun da kuke ba ku taba ganin mu da reza ko allura ko tada hankali ba, shi yasa kuke nema ku taka mu. Wannan ya wuce. Wannan ya wuce. Saboda haka in kuma mutum yana neman hujja ne, a kira mana a zauna.
Kul hatu burhanakum in kuntum sadikina. Ai addini ba gadon wani ba ne, addini ba na uban kowa ba ne. Hujja ake buƙata, a zo mana a zauna a gaya mana kalma ƙwaya ɗaya wanda muke yi a cikin wazifa ko zikirin juma'a. Wallahi tallahi daga ranar za mu daina yin wazifa. Kalma ƙwaya ɗaya wanda muke yin ta a cikin wazifa wanda bai dace a faɗe ta a cikin masallaci ba. Saboda haka duk abin da muke yi muna yi ne don iyayenmu suna hakurkutar da mu kuma a irin tafiyan da suka yi. Amma ba wani ɗan izalan da ya isa ya nuna mana ido. Saboda me? Mun san asalinsa, yaushe ya fito, yaushe ɗan izalan ta zama izala. Addini shekara 45 za ka haɗa da addini sama da in ka ɗauko daga Shehu Usman ɗan Fodio sama da shekara 200. Idan ka zo Tijjaniya sama da shekara 200. Shehu Umarul Futi ba ku da tarihinsa ne? In Shehu Usman ɗan Fodiyo ba iya Nigeria ya yaka, Shehu Usman ɗan Fodiyo ba Afirkan gaba ɗaya ya yaka, ba Tijjani ne. Ya kamata kuna da tarihi a university. Ya kamata kuna da tarihi. Bai kamata ku zamanto jahilai ba, tunda wajen ilimi ne. In kuma aka ce ba a yadda ba, a zo a zauna mana a yi debate. Mutum ya tambaye mu me dalilin wazifa, mu gaya masa Qur'ani da hadisi. In kuma ana zai kabo da kabo ne, mun yadda. Mun yadda mu zo mu saya akan sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To abin da kuke yin nan bai tabbata daga sunna ba, mu je a haka mun yadda. To kuma nan gaba duk abin da za ku yi a masallacin sai abin da ya tabbata daga manzon Allah. Amma kai zaka zo ka yi tafsiri Ramadan wanda dudu dudu bai wuce shekaru 60 zuwa sama ba. Kai zaka zo ka yi tahajjud dudu dudu bai wuce shekara 60 zuwa sama ba. Amma mu ɗarika a duniyance ya fi shekara 1000. Maulidi a duniyance ya fi shekara 1000. Naka bai zama bidi'a ba, namu zai zama bidi'a. A wani haukan, a wani rashin ciwon kwakwalwar. Saboda haka muna godiya a bisa Vice Chancellor da ya gane gaskiya, ya janye wannan kalamu da wasu 'yan iska daga cikin makarantar suka yi, wanda suna nema su tada fitina da tarzoma. Shi ne abin da muke buƙata a wani rashin ciwon kwakwalwar. Saboda haka iska daga cikin makarantar suka yi, wanda suna nema su tada fitina da tarzoma. Shi ne abin da muke buƙata shugabanni su lura da shi. Wayannan duk inda suke fitina suke so su tayar. Ba don Allah ya sa al'ummarmu suna da haƙuri ba, wanda abin zai iya jawo fitina da bala'i. A Katsina State in ka ware Tijjanawa 'yan izala nawa zai rage? Eh? In kawai iya Tijjanawa Katsina State idan ka ware su 'yan izala nawa za su rage? A kawai dan sun samu wani mutane mu sun yi kawar da kai a makarantu, su ne suke sallah, su ne kaza, shikenan sai a nemi a ci mana kashi. Wane ubansu? Saboda haka ɗan uwa musulmi, wannan shine hoton da dazu 'yan uwa suka tafi suka je suka samu Vice Chancellor suka zauna sun magantu. Za a yi wazifa a makaranta masallaci na gaba da library, sannan kuma za a yi zikirin juma'a a babban masallaci na cikin jami'a. Muna godiya a bisa wannan duba koken al'umman duniya da kuma kiraye-kiraye da suka yi, kuma suka yi amfani da shi ta hanyar lumana wanda ba kai ga tada fitina ba. Saboda haka abin da Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku guji fa fitinan da idan ta tashi ba za ta tsaya a iyakan wanda suka tayar ba. Wannan abin da kuna gani kamar karama ba karama ba ce, ba karama ba ce.
Da iyayenmu da shahinanmu da sun tarbiyyantar da mu akan fitina, wallahi sai dai ka ji kawai jami'an ta ƙone kurmus gaba ɗaya. Amma mu ba a rene mu a cikin wannan tarbiyyan ba. Shi ya sa ma a jami'ar Maiduguri har masu wazifan da ƙarfin tuwo aka je aka ɗauke su. Amma 'yan uwa Tijjana ba su daina karanta Salatul Fati da wazifansu ba, ba su tanka musu ba. Da ƙarfin tuwo aka je aka ɗauke su, suna cikin wazifa, ba su tanka ba. Ka san wayannan mutane sun gaji zaman lafiya, amma in ba su isa ba, ba su isa ba. Saboda haka Allah manzala subhanahu wata'ala ya sinewa mai tada fitina. Alfitnatu na'im la'ana Allahu man aikaza. Fitina bacci take yi, Allah ya sinewa mai tada shi. Saboda me? Ita masifa in ta buɗe idon ta kan kankani, to dubbai za su tafi lahira. Saboda haka ku kiyaye wayannan mutane da kuna ganin su, su ne mutane. Kuna jawo su jiki, kuna gani masu addini, 'yan damfara ne, 'yan iska ne. Wallahi tallahi ku guje su. Saboda duk fitinan kasan nan izala ne. Tun da izala ta bayyana a kasan nan ba mu sake samun zaman lafiya ba. Suka kawo mana Boko Haram, suka kawo mana duk wani rarrabe-rarrabe kai. Duk kasan nan da addini mu iri ɗaya, ko da kana da bambancin ra'ayi, a masallaci ɗaya muke haɗuwa mu yi sallah. Mu'amalar mu duk iri ɗaya. Kai akidar ka in yi akida na. Amma duk inda ɗan izala yake sai ya kawo fitina. Su ƙwace masallaci, su ƙwace makarantu, su yi fitinan nan, a je kotu, a yi jika. Wani irin masifa ne wannan? Allah ya haɗa mu da bala'i. Amma kuma manzo Allah ya gaya mana jikoki ne na Zulhuwaisara, huda sawul asnam, sufahawul ahlam, yahkiru ahadukum salatahum ma salatihim. Wannan sallan da kuke gani shi yake burge ku din, wannan sallan sinanniya ce a wajen Allah da manzon Allah. Manzo Allah a siffar 'yan izala, manzo Allah ya ce in kaga suna sallah za ka raina sallan ka na iyaye da kakanni. In ka ji suna karatun Alkur'ani za ka raina karatun Alkur'anin ku na iyaye da kakanni. Yamruquna min addini, suna fita daga addini, in ji wa, in ji Muhammadu Rasulullahi. Kama ya muku sawa ana ramiya, kamar yadda kibiya take fita daga bakanta, sun mala ya uduna kuma ba sa dawowa. Kai ƙarshe manzo Allah ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adi, da na riske su, in ji manzo Allah ya ce wallahi da na yi musu kisan adawa, kisan gama gari kab zan yi musu, in ji Muhammadu Rasulullahi. Kuma a siffan da Imam Bukhari ya kawo siffofinsu masu dogon gemu, masu dangale wando, ba abin da manzo Allah ya bari, duk ya faɗi siffofinsu. Kuma ƙananan yara sun fi yawa, kuma wawaye ne a tunani, wawaye ne a zantuttuka, duk abin da ya fito a bakin su faɗa suke, kafiri, mushriki, ɗan bidi'a, kar a bi shi sallah, kar a yi kaza. Wannan duk wanzu annabi ya gaya mana. Wannan hadisi ya kai ma sai a ce masa mutawatiri. Buhari, Muslim, Nisa'i, Abu Dawud da Ibn Majah duk ya gaya mana. Masallatansu Allah ya gaya mana. Masjidu diraran wa kufran wa tafrikan bainal mu'minina. To wani masallaci ne a duniya? Masjidu diraran wa kufran, masallaci ma ana ga masallaci wannan fa, masallacin kafirci, masallacin batar da al'umma, masallacin raba kan muminai. To wani masallaci ne? Duk duniya masallacin mu ɗaya. Kuma wancan masjidu diran na farko din ba ana sallah a masallacin manzon Allah ne aka je aka yi ta ita ma. To su waye ne da duk kasan nan da masallacin mu guda ɗaya ne, juma'a mu guda ɗaya ne, su wa suka raba masallaci? Wanda suka raba masallaci su ne masjidul jirar, masallacin kafirci, masallacin raba kan muminai. Saboda me? Sun ɗauki masallaci a matsayin neman kuɗi. Mu abin da muka ɗauki masallaci wajen bautan Allah, amma su sun ɗauke ta ne wajen neman kuɗi. Shi yasa suke fada a kanta, shi yasa suke koko a kanta, shi yasa suke duk wani bala'i a tsakanin su ma. Ƴan izala da izalan ma suna fitina. Akwai yanzu masallacin da a ƙasashen a Kebbi ne na ji bara aka nuna masallacin Juma'a kusan shekara 8 a rufe. Ga yanzu masallacin Bin Usman ana bala'i. Wannan shine ba rayuwar.
Masjidu jiraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina. Amma in dai wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad, to wannan masallaci ne dama an yi ta dan a yi zikiri. Shi yasa Allah ya ce wa man azlamu, wa ya kai wannan zalunci, mimman mana'a masajidallahi, wanda zai hana masallatan Allah an yuzkara fiha ismuhu, wanda zai zo ya hana a ambaci sunan Allah a cikin masallatansa. Ba duk duniya ba ɗan iska tantiri azzalimi irin wannan mutum, inji Allah. Wa man azlamu ai la ahadan azlama minhu, ba wanda ya kai wannan mutum zalunci. Waye wanda zai hana ambatan Allah a masallatan Allah? Duk duniya ba wanda ya kai wannan. Kuma masallatai an yi su ne saboda zikiri, saboda karatun Alkur'ani, saboda sallah. Kai ita sallan kanta ana sayar da ita ne saboda ambaton Allah. Wa aqimi salata li zikiri wala zikrullahi akbaru. Fi buyuti azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Sannan tukunan sallan ta zo. Siye da siyarwa ba ta hana su, makaranta ba zai hana su ba, jami'anci ba zai hana su ba gabarin su je su yi ambatan Allah. Shi yasa tijanawa duk inda suka gansu to zaka same su ambatan Allah shine aikinsu. Wasu ma 'yan izalan in sun je jami'a aske gemu suke yi, suna saukar da wandonsu. Amma al'ummarmu duk inda suka tafi za su je su yi wazifa, su yi zikirin jama'a. Shi yasa Allah ma ya jinjina musu. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Kasuwanci ko saye da sayarwa ba ta hana su barin ambatan Allah, kuma suna saye da sallah. Kuma suna saye da sallah. Zikirin juma'a ya zo a cikin nassin Alkur'ani. Fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. Sai Allah ya ce me? Wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. To me ake nema? Kuma wanda baya ambatan Allah da yawa, mai ambaton Allah kaɗan, in ji Allah munafiki ne. Munafiki ne. Ka duba adalci irin na Allah. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk kankantan aikin alkhairi idan kai Allah zai saka maka, amma banda zikiri. Zikiri mai yin sa kaɗan munafiki ne, in ji Allah. Fa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalilan. Wannan siffa ce ta munafiki. Muzazzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Shi yasa duk inda ka je Allah ya ce a ambaci Allah zai ce zikiran kasiran. Wasabbihu bukuratan wa asila. Allah yana gaya wa manzon Allah, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wa la ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furata. Wannan duk duniya ba abin da ya kai zikiri. Ba dan masu zikiri ba da Allah ya bindike duniya ma gaba ɗaya ya tashi. Allah ya ce ba zai tashi duniya ba in dai akwai zakirai a cikinta. In dai akwai masu faɗin la ilaha illallah to ba duniya ba ta tashi ba. Sannan kuma manzo Allah ya gaya mana afdalu zikri la ilaha illallah. Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Hadisin da zan jawo ƙarshe wanda manzo Allah yana cewa ala unabbiukum bi khairi a'malikum, bana ba ku labari fiyayyen ayyukanku ba, wa askaha inda malikukum, wanda shine yafi sarkaka a wajen mamallakinku, wanda yafi a ci a sadaka, wanda yafi jihadi. Ku je su daki wuyayenku, su ma su daki wuyanku. Ma'ana jihadi yafi jihadi. Kalu bala ya Rasulallah, muna so mu ji wannan wani irin aiki ne, aikin da shine mafificin alkhairi, shine mafi sarkakan alkhairi, aikin da shine yafi alkhairi da mutum ya ba da azurfa da gwalagwalai, aikin da shine mafi alkhairi akan a fita filin daga a yaki. Sahabbai suka ce muna so mu ji wannan. Qala zikrullahi, manzo Allah ya ce ambaton Allah. Allah ya ce wa zakiruna Allah kasiran wa zakirati a'adda lahum maghfiratan wa ajran aziman. Saboda haka yan uwa mun gode wa Allah da Allah ya bar mu da wannan ambatan Allah dare da rana.
Haka muna godiya ga hukumar makarantar jami'a a bisa hakkokinmu da suka ba mu, kuma suka yi maza suka toshe ƙofar fitina. Muna godiya gare su. Allah ya saka da alkhairi, kuma wannan Allah ya sa ya sake zama izina ga sauran makarantu da jami'o'i.